Na daga cikin dalilan da ke tabbatar da cewa sallar idi wajiba ce, wato sunna ce mai ƙarfi, annaha musqitatun lil juma'a, ita sallar idi ɗin nan tana sauke mutum juma'a, ma'ana tana sauke wa mutum juma'a idan tafaqata fi yawmin wahidin, in suka haɗu a yini ɗaya, kamar yadda na fara faɗe a jiya. Gashi wannan hadisi sai a ƙasa sai ya ce, wato magana ce wadda amma a hadisi ta zo, sai ce kama fi hadisi Abi Huraira, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, inda ma jitama'a al-eid wal juma'a fi yawmin wahidin, yayin da idi da juma'a suka haɗu a yini ɗaya, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah ya ce, ijtama'a fi yawmikum hadha idani, idi biyu yau ya haɗu a yinin nan naku, da idi idi da idi kuma juma'a ita ma haɗuwa ce ai. Faman sha'a, wanda ya so, ajza'ahu, sallar idi da da hantsi ta isar mishi minal juma'a, ba sai yayi juma'a ba. Wa inna mujammi'una, amma manzo Allah ya ce mu duk da haka za mu je za mu yi juma'a din. Dalili saboda matsayin shi na liman, in bai fita ba to kuma masu son su je su yi sallar juma'a to ya za su yi kenan? To don haka aka ce mustahabbi ne ga haƙƙin shi liman, ko da ya yi limancin sallar idi, ya kuma sake fita ya je limanci na sallar juma'a, saboda annabi ya ce faman sha'a ajza'ahu, wanda ya so to idin ta isar mishi, to wanda kuma ya so fa sai ainihin ƙara zuwa ya yi wannan ainihin sallah ta idi ta juma'a. Rawahu Abu Dauda, al-Imamu Abu Dauda ya ruwaito wannan hadisi, lamba hadisi na 1073, wa Ibn Majah, da Ibn Majah a lamba hadisi na 1311, wa sanaduhu hasanun, isnadin wannan hadisi kyakkyawa ne. Wanzur al-Mughni, ka duba littafin al-Mughni na Ibn Qudama a mujalladi na 2 shafi na 358, wa Majmu'ul Fatawa, da kuma littafin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya a ainihin wato mujalladi na 4 shafi na 200, mujalladi na 24 shafi na 212. Ina fatan jama'a an fahimci wannan. To sai malam ya ce, kaga wannan bayani kenan, wato yana son ya nuna maka ƙarfin wannan sallah ne. Ƙarfinta ya kai har tana sauke sallar farilla in suka haɗu a rana ɗaya. Akwai wani hukunci wanda malaman fiqh suka faɗa, karanta littafin Askari ko Muktasar. Ƙa'ida ita ce idan kai tafiya ka dawo garinku, sai zan ka dawo a lokacin da rana ta riga ta faɗi, misali baka yi sallah azhar da la'asar ba, mun fahimci wannan? To a wannan lokaci zaka ainihin rama sallah azhar da la'asar a matsayin kasuru, tunda lokacin ya riga ya fita. Amma da a ce ka dawo garinku akwai yalwatar lokaci, lokaci bai riga ya fita ba, to za ka yi sallah azhar da la'asar ainihin cikakkunsu raka'o'i hurhudunsu, ba raka'o'i biyu ba. To amma sai waɗannan malamai suka ce idan da za ka dawo garinku sai ya zama lokacin ya ƙure, ba za ka samu damar afkar da sallar azahar raka'a huɗu ba, la'asar raka'a huɗu, to an yafe maka ita ta farko din, ita azahar, sai kai la'asar kawai. Fahimci matsalar, ka dawo garinku sai zama gwargwadon lokacin da ya rage rana ta faɗi ba zai ishe ka kai raka'a takwas ba, shine azahar huɗu la'asar huɗu, sai zama amma zai ishe ka ka afkar da aƙalla raka'a ɗaya sa'an nan rana ta faɗi misali, kaga za ka samu raka'a ɗaya akan lokaci kenan. Sai aka ce to an yafe maka sallar azahar, sai ka yi sallar la'asar ɗin ita kaɗai raka'a huɗu, wannan sallah ta la'asar ta ɗauke har da azahar. To da la'asar ba farilla ba ce, za ta iya ɗauke wannan abin da ni nake son maka nuni kenan, ba za ta iya ɗauke ta ba ko? Amma kaga kasancewar su dukkan su farillai ne, sai ɗaya ta iya ɗaukar ɗaya. Wannan magana kamar yadda na fara faɗi tana cikin Muktasar da Askari da kuma sauran tafin fiqhu da ake karanta a ƙasar nan misali. To in ka gane wannan da kyau, sai ka gane bayanan da na fara ɗaukowa jiya cewa idan idi ta haɗu rana ɗaya da juma'a, to a wannan ranar idin tana ɗaukar hukuncin sallar farilla ne. Don haka in kai idi, to wannan idin ta ɗauke maka sallar farilla ta juma'a. Juma'a ta zama matsayin nafila, matsayin nafila ta yau da kullum, sai in ka so ka yi. Mun fahimci wannan da kyau? To ashe wannan ya nuna maka wato shubuhar da ake sawa a ce ta yaya za a ce sallar nafila ta ɗauke farilla, wannan hukuncin kaga an yi shi da kani, domin ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Duk wannan tunani ma da bincike bai taso ba, tunda manzon Allah ya ce faman sha'a ajza'ahu an min aljuma'a, wanda ya sallar idi to in ya so idin nan ta ɗauke mishi juma'a. To yanzu ya rage kuma, shin ko mutumin da ya samu sallar idi, mun ji cewa juma'a ta faɗi a kan shi a matsayin farlanci, to azahar tana nan akan shi wajiba? Ita ma azahar ɗin ta faɗi a kan shi, domin ita juma'a ai ita ke wakiltar azahar, tun da juma'a ta faɗi ita ma azahar ɗin ta faɗi. Sai in mutum ya so ne ya yi ta, in bai so ba sai ya wuce daga idi kawai sai sallar la'asar. Wannan kuma shi ma ya zo a cikin hadisi sahihi wanda al-Imamu Abu Dauda ya ruwaito shi. Waɗannan hadisai duk in baka da wannan Abu Dauda da sauransu, don shi yasa suke muku barazana, sai su ce to ya za a yi musu hujja da littafin da ba su da shi. To dan Allah kai kana magana a cikin hadisi baka mallaki kutubu sita ba, wace irin bankaura kenan? Ma'ana kana da gona amma za ka yi noma baka da fatanya, baka da duk abubuwan da ake aiki da su, amma kana da gona kuma kana cewa har yanzu ruwa bai sauka ba, in ya sauka me za ka yi? In har kasancewa za ka rinka kutsawa ka ne mana raddi akan maganganun da muke a cikin ilimi na hadisi, ya zama fatukuna shin kai ka koyi ilimin hadisin kuma kana da littafan hadisin? Ko ku kawai saboda an naɗa maka rawanin malanta, wannan rawani ba ƙarya ba ne, kowa ba zai iya zuwa ya ɗaura ba. Rawani shike nuna kai malami ne ko kai karatu, ko shekarar ka 100 a duniya, shekarunka in baka da abin da ya cancanta ka samu a lokacin, ina amfanin su? Ba su da amfani. Shi yasa ashe tsayawa ya kamata kai nazari. Magana ana gane gaskiyarta ne bil hujja, ba bil rijali ba, ba dan wane ne ya faɗa ba. Kuma magana ba ana gane ta ba ne dan kasancewarta ta daɗe ana fatawa da ita, shekara 50 da suka wuce ana ba da fatawa kaza, a yau rana ɗaya ya za a zo a faɗi kaza ya canza mana kaza. Wannan ba da haka ake gane gaskiyar magana ba, ana gane gaskiyar magana ne ta ƙarfin hujjar dacewarta, ko kuma a ce Allah ya ce annabi ya ce. Da haka ake gane gaskiyar magana jama'a. Hadisi ne ya zo sahihi a cikin sunan Abi Dawuda har wa yau, yana nan cikin Bulugul Maram kamar yadda na faɗa, an baka da Abu Dauda, ai kuma dai Bulugul Maram ya kamata a ce baka da shi, ko ko sai kundi ya latifu kafa 1000 ya kaza kafa kaza, duk wannan karatun musulunci ne? Kuna cutar mutane a cikin addini. Qur'ani da sunna za ku tara ku nuna mutane addinin musulunci. In ya zama kai malamin rubutun sha ne, malamin tsubbu ne, boka ne kai, ka tuba ka musulunta, to sai ka duba tukuna wai ka san karatun musulunci? Ba fa kawai da kana rubutun sha yanzu ka zo ka tuba, kuma yanzu ka zo ka ce wai da wannan ƙarfin tuwo za ka karantar da sunna, sai in ka koya. Duk yadda ka kai ka zan professor a cikin history, tarihi, baka isa fa rana ɗaya ka je kana lacca a cikin physics ko chemistry ba. A to duk yan boko sun yadda akan wannan, amma matsalar addini kowane malami sai ya ɗauka wai zai iya magana akan kowane fanni. Wani ko iya karatun hadisi bai iya ba, kana miƙa mai Abu Dauda sai ka ji yana cewa haddasna, tun daga nan ka san bai iya karatun hadisi ba. Amma shi da bai iya ba da ɗan uwan shi da bai iya ba, yaushe za a gane cewa ba daidai suke karanta ba? Yana cewa haddasna haddasna, ba za a gane ba daidai ba ne, ba zai iya cewa haddasana ba. Sai a ce to me bambanci? Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To hadisan suna nan cikin Bulugul Maram. Abdullahi dan Abbas yana Kufa, sahabin annabi ne, sai aka je aka ce mishi ‘yan uwanka da ke Makka su Abdullahi ɗan Zubair, sallah ta dace musu da ranar Juma'a, don haka da suka yi sallah ta Idi sai suka yi zaman su, ba su fita sun yi sallar Juma'a ba, sai ce sun dace da sunna. Ƙa'ida a cikin ilimi, idan sahabi ya ce kaza sunna ne, kuma wannan abu ya tabbata zuwa ga sahabin ya faɗa, sai a ce sunna annabi yake nufi. Saboda haka ya tabbata Ibnu Abbas ya faɗi haka. Kuma abin da zai baka sha'awa shine Abdullahi dan Abbas ɗin nan da shi da Abdullahi ibn Zubair dukkan su sahabbai ne, amma wannan fitina da ta shiga cikin sahabbai ta raba su. Abdullahi dan Abbas na ɓangaren Sayyidina Ali, wannan kuma yana ainihin ɓangaren su Aisha, ɓangaren su Muawiya kenan. Amma duk da haka aka zo aka kawo mishi tsegumi cewa ƴan uwanka da ke Makka sallah ta dace da ranar Juma'a, da suka yi idi ba su fita sun yi ainihin Juma'a ba, ya ce ainihin sun dace da sunna. Ma'ana ko ba ƙungiyarka mutum yake ba, ko ba ɗariƙarka mutum yake ba, in ya ce Allah ya ce annabi ya ce ko ya aikata kaza kaza ɗin ya daidai, sai ka tabbatar da wannan abu ba wannan mutum ka gina ba, ka gina sunna ne. Amma saboda ƙungiyanci, saboda ɗariƙanci, saboda mazhabanci ko ƙabilanci, sai zama wane ya faɗi daidai, Lallai sai kai ƙoƙarin bata wannan abu, waye maka laifi dan bai shiga ƙungiyar ka ba ko bai karɓi ɗariƙar ka ba. Me ake da irin wannan tunani namu wanda yake sababar da raba kan al'ummar musulunci? Kana ga sahabbai fitina ce a tsakanin su, yaƙi suke da junansu, amma wannan yayi abu, an zo a tambayi wannan, madadin ya soki abin sai yake daidai ne. Bukhari ya sake ruwaito hadisi, yana nan a cikin kitabu Fada'ilus Sahaba, ƙarƙashin falalar Sayyidina Muawiya. Sayyidina Muawiya in ya zo zai wutiri sai ya raka'a ɗaya. Sai wani ya je tsegumi wurin Abdullahi dan Abbas, ya ce Allah gafata malam, Muawiya wutiri raka'a ɗaya yake yi. Sai ce kai baka san Muawiya sahabi ba ne, kuma cikin sahabbai baka san malamin fiqh ba ne, kar ka sake min irin wannan tambayar. Amma an kai ne yanzu ka ce a dama waɗannan ai jahilai ne, ai muna gaya muku dai da kanku za ku gane. Ka gani san zuciya, ka cire san zuciya. Afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu. San zuciya ka mai da ita ta zama maka Allah, ya zama kawai abin da zuciyarka ta baka umarni shi zaka bi, wallahi shi ke hallaka mutane. Saboda haka in aka yi dace da juma'a ta dace da ranar sallah, to wannan idi ka sani a wannan ranar hukuncinta ya zan hukuncin sallar juma'a, kuma kowa ya san sallar juma'a farilla ce. To shikenan a wannan rana idi ta ɗauki hukuncin farilla, in ka je ka halarce ta to sallar juma'a ta faɗi a kanka, azhar ta faɗi a kanka. In ma juma'a za ka halarta to kasancewa a matsayin mustahabbi ne. Idan ma ainihin wato za ka halarci sallah azhar ne, kasancewa a matsayin mustahabbi ne. A ƙarƙashin haka inda baka yi juma'a ba, baka yi azhar ba, daga idi ka wuce sai kuma sallar la'asar, baka yi laifi ba kenan, tun daga sahabi ya aikata kuma sahabi ya ce haka ya dace da sunna annabi sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka ku ji tsoron Allah. Kullum mu gaya muku waɗannan abubuwa cewa muke ku ji tsoron Allah. Ya rage maka kai kuma sai ka tsaya kai nazari. Shin wai irin waɗannan ra'ayoyi da ake ƙoƙarin kawo mana bayan ga ta cewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yaushe ne za mu ci gaba da bin waɗannan ra'ayoyi? Yaushe ne shehunan ɗariƙa sun wahalar da iyayenmu, yanzu kuma diddigar shehunan ɗariƙa su zo su wahalshe mu, mu shin ba za mu huta ba? Manzo Allah ya zo mana da hutu ma tausayi, sai zama waɗancan shehunnai sun shaƙe iyayenmu, haka aka yi ta cikawa. Sa'an nan kai kuma waɗannan diddigar kai waɗannan shehunnai su zo su shaƙe ka, kai da yaushe ne saboda Allah manzo Allah zai kwato ka? Bayan Allah yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Haƙiƙa manzo ya zo cikin ku mai daraja ne, ɗaya ne daga cikin ku, mutum ne ɗan uwanku, sai dai Allah ya girmama shi da manzanci. Harisun alaikum alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalshe ku wannan manzo yana jin zafin abin. Bil mu'minina raufur rahim, sannan mai tausayi ne, mai tausasawa ne ga muminai. Duk abin da zai baka wahala sai manzo Allah ya ce ka bar wannan wahala ka koma wa abin da ba shi da wahala. Sai kuma ya zama kullum ana ƙoƙarin kawo maka sunnar shi, wasu kuma suna ƙoƙarin su mayar da kai ka koma kan abin da ba shi da dalili. Ka san cewa babu wani mai girma a cikin addinin musulunci sai wanda ya magana da dalili. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Saboda haka kun ji waɗannan bayanai, insha Allahu Allah ya shiryar da mu. Mala ya ce waqtu salatil idi, ma'ana lokacin ainihin sallar idi. To kuma ga mutumin da ya zan ya halarci sallar idi din, ai bai halarci sallar idi ba fa, kaga juma'a tana nan a matsayin ta kenan ko? Misali wata larura ta tare shi bai samu dama halartar sallar idi ba, wannan wajibi ne ya yi sallar idi ko? In bai sallar idi ba wajibi ne ya ainihin yi azhar a matsayin wannan juma'a da bai samu dama halarta ba. Na'am. To shine sai mala ya ce wa ma laysa biwajibin, abin duk da ba wajibi ba kuwa, da a ce ita sallar idi ɗin nan ba wajiba ba ce, la yusqitu ma kana wajiban, ba za ta tunkuɗa abin da yake wajibi ba. Mun fahimci wannan.